Yayin da rikicin Gaza ke ci gaba da rincaɓewa, hankalin kowa ya koma kan mashigar Rafah da ke kan iyakan Masar da Gaza. Kasancewar sauran iyakokin Gaza da Isra'ila a rufe suke, Rafah ce kawai hanyar da ake iya amfani da ita wajen shigar da kayan agaji ko kuma fita ga mutanen da ke son barin yankin. Amma hanyar ba a buɗe take ga kowa ba. Shin me yasa? Kuma menene matsayin Masar a cikin hakan? Me yasa ba za a buɗe iyakar Rafah ga kowa ba? Masar na sa ido kan shiga da ficen da ake yi ta mashigar Rafah. Amma akwai dalilin hakan. Na farko shine tsaro. Masar ta kwashe shekaru tana yaƙi da mayaƙa masu alaƙa da ƙungiyar IS a yankin Sinai, wanda ke arewa maso gabashin Masar, ta kan iyaka da Gaza. An zargi mayaƙan da kashe ɗaruruwan 'yan sanda da sojojin Masar. Kuma a shekarun baya, Falasɗinawa sun haƙa ɗaruruwan hanyoyin ƙarƙashin ƙasa daga Gaza zuwa Masar ta ƙarƙashin Rafah. Masar ta ce an riƙa amfani da wasu daga cikin hanyoyin wajen fasa ƙwaurin makamai. Saboda haka dole ne ta sanya ido kan duk abin da ke shiga ko fita daga Gaza. Wani dalili kuma shine Masar bata shirya samar da matsugunai ga dandazon Falasɗinawa ba a yankin Sinai. Masar bata da sansanoni da abubuwan samar da buƙatu da za su wadaci 'yan gudun hijira masu ɗimbin yawa. Wani abu na daban kuma shine shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ce ya kamata Falasɗinawa su zauna a yankinsu na Gaza domin ƙarfafa ƙudurinsu na samun ƙasa mai 'yanci.
وقد أكدت مصر وتجدد التجديد.
Masar na jaddada rashin amincewarta da yunƙurin tarwatsa Falasɗinawa daga yankinsu da kuma kora su zuwa yankunan Masar da Sinai.
A shekarun baya, ana yawan shiga da fice tsakanin Masar da Gaza ta iyakar Rafah. Ana buɗe iyaka a ranaku 5 a kowane mako tsawon sa'o'i 8 a rana. Inda alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya suka nuna cewa dubban Falasɗinawa ne ke amfani da iyakar a kowane wata. Sukan shiga Masar domin neman lafiya ko karatu a jami'o'i ko kuma ziyarar 'yan uwa. Amma lamarin kan sauya a wasu lokutan. Akwai wasu shekaru da aka rufe iyakar. Hakan ya dogara ne kan alaƙar Hamas da Masar, sai kuma a wasu lokuta dangane da halin siyasa ko tsaro da Masar ɗin ke ciki. Masar na goyon bayan yarjejeniyar kafa ƙasa biyu a yankin, wato ƙasar Falasɗinawa mai 'yancin kanta da kuma ƙasar Isra'ila, sai dai Masar na da alaƙa mai sarƙaƙiya tsakaninta da Isra'ila da kuma Gaza. Wannan ya samo asali ne a shekarar 1948 lokacin da yaƙi ya ɓarke tsakanin Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa ciki har da Masar, wanda ya janyo Masar ta karɓa iko da Gaza. A shekarar 1967 wani yaƙi ya sake ɓarkewa tsakanin Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa ciki har da Masar, inda a ƙarshe Isra'ila ta karɓa iko da Gaza da wasu kuma yankuna. A shekarar 2007 Hamas ta karɓa iko da Gaza, kuma dangantaka tsakanin Masar da Hamas akan iyakar ta ƙara dagulewa. Sai dai za a iya cewa Masar ta samar da wasu yarjejeniyoyi masu kyau da dukkan ɓangarorin a rikicin na Falasɗinawa da Isra'ila. Kuma Masar na amfani da wannan damar wajen ganin an tsagaita wuta a duk lokacin da aka samu ɓarkewar tashin hankali, har da na wannan lokacin. Kai tsaye za a iya cewa Misrawa na goyon bayan Falasɗinawa. Ana iya ganin hakan ƙarara a shafukan sada zumunta, inda suke yin Allah wadai da ruwan bama-baman da Isra'ila ke yi kan fararen hula. Sai kuma ƙungiyar Al-Azhar, wadda ita ce ƙungiyar addini mafi girma a Masar, wadda ta kira hare-haren Isra'ila a Gaza kisan ƙare dangi kuma laifukan yaƙi. 'Yan Masar da dama mabiyan ƙungiyar Al-Azhar ne. An kuma yi jerin zanga-zanga a Alƙahira da wasu biranen Masar, inda mutane suka yi ta ɗaga tutar yankin Falasɗinawa, kuma suna furta cewa a 'yanta Falasɗinawa, nasara ta Gaza ce, a buɗe bakin iyaka.